Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatun littafin Ahdari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata ma mun tike ne a cikin fasalin da yake magana kan sujada qabli da kuma sujada ba'adi. A karatunmu ne malam yake cewa: man nadahu ahadun faqala lahu subhanallah. Duk mutumin da wani ya kira sa alhalin shi yana cikin sallah, sai ya ce da shi subhanallah. An gane? Kana sallah sai aka kira ka, zaka ce subhanallah. Kuriha wa sahhat salatuhu. To idan ma har ya ce haka din, ba a so, amma kuma sallansa yayi. Wa man waqafa fil qira'ati, duk mutumin da karatu ya tsaya mishi alhali yana cikin sallah, walam yaftah alaihi ahadun, kuma babu wanda ya buɗe masa karatun. Abin da ake nufi, kana karatu kana karatu sai karatun ya tsaya, kuma babu wanda ya buɗe maka wannan karatun nan, babu wanda ya kama ya baka. Taraka tilkal aya wa qara'a ma ba'da, to sai mutum ya bar wancan ayan sai ya karanta wani ayan da yake gabanta ko bayanta. Fa in ta'azzarat alaihi, idan kwar haka ma ya gagara gare sa, raka'a, sai ya ruku'u, ba lallai ba ne sai ya karasar. Wala yanzur mushafan, ba lallai ne sai ya buɗe Qur'ani ya duba ba bayyana dai a hannayensa, illa an yakuna al-fatiha, sai fa in ya kasance fatiha ce. In kuwa har fatiha ce, fala budda min kamaliha, babu makawa sai mutum ya kawo karatun fatiha a cikakken ta kafin a ce yana da sallah. Bi mushafin, mutum zai yi amfani da alƙur'ani, zai buɗe ya karanta in har fatiha ne, babu komai. Aw bi ghairihi, koko waninsa, bi ma'ana wato ko ƙur'ani ko wani littafi mutum zai iya buɗe in akwai fatiha ya karanta. Fa in taraka minha ayata, idan har mutum ya bar wani aya daga cikin karatun fatiha bai karanta ba, sajada ba sajada qabla salam, sai ya sujada qabla salam, saboda me? Yayi rage a cikin sallah. Malam yake cewa wa in kana akthara min ay wa in kana akthara, idan kuwa har mutum ayan da ya manta cikin fatiha din fiye da ɗaya ne, fatala salatu, sallan sai ya ɓaci, sai da ya ƙara sabon sallah, saboda ya bar wani rukuni daga cikin sallah. Wa man fataha ala ghairi imami, duk mutumin da ya buɗe ga wani imam nasa, kana karatu kana sallah tare da imam naka, sai wani imam yana karatu sai karatun ya tsaya, sai ka buɗe wancan imam naka, batala salatu, sallansa ta ɓaci. Hakan tana nuna cewa kai babu kama hankalin naka da sallan naka baya ma tare da wannan imam ɗin da kake bi, yana tare da wancan ne. Wala yaftahu ala imami, imamin ka ɗin ma ba za ka buɗe ba, za ka kama aya ka basa ba, illa an yantazira al-fatha, sai dai fa in ya nuna cewa yana buƙatan a buɗe mishi, yana buƙatan a kama aya ɗin a basa, aw yufsidal ma'ana, ko kuma yana ɓata ma'ana, daga nan tukuna za a ɗauki aya a bashi ma imam ɗin. Wa man jala fikruhu qalilan fi umuri dunya, duk mutumin da fikr nasa, tunaninsa ya ɗan rinjaye sa a bisa ga al'amuran duniya, kana cikin sallah sai ka ɗan yi wani tunani akan duniya, naqasa sawabu, sallarsa wato ladan sallarsa ya tawaya, amma walam yubtil salatu, sallarsa bai ɓaci ba. An gane? Tunani baya ɓata sallah. Wa man dafa almashi baina yadai, duk mutumin da ya ture wanda yake wucewa ta gaban mai sallah, aw sajada ala shiqqi jaybihi, ko mutum yayi sallah ta ɓangaren goshinsa, aw sajada ala tiyatin aw tiyataini min imamati, ko mutum yayi sallah akan kulli ɗaya ko kuma kulli biyu daga rawaninsa, fala shay alai, wannan dukka babu komai game shi. An gane? Sannan wala shay'a, babu komai fi ghalabatil qayyi, wajen rinjayen amai. Kana cikin sallah sai kai amai ya zo maka, za ka kai amanka kuma ka ci gaba da sallah. Au wal qalas, hakanan wato haɓo, wa'annan duka ba sa ɓata wato sallah. Ko kuma wal qalas, ko kuma irin makos ɗin nan, wannan gatsan nan da ake, wa'annan duka ba sa ɓata mutum wato sallar su. Wasahul mahmum yahmiluhu al-imam, sannan mantuwan mamu imam yakan ɗauke masa, illa an yakuna min naqsil faridati, sai fa in ya kasance wato shi imam ɗin, shi mamu ɗin ya tawaye farilla ne, to daga nan imam ba lallai ne ya iya ɗauke masa wannan ba. Yaya abin yake? Sai malam ya ce wa iza sahal ma'mumu, duk lokacin da mamu yayi mantuwa, auna asa, ko kuma yayi gangade, au zuhima, ko kuma aka matse sai ani ruku'i, bai samu yayi ruku'u ba.
Wa huwa fi ghairil ula, kuma baya daga cikin na farko. Fa in tami'a fi idrakil imami, idan ku har ya kwaɗaitu ya tabbatar cewa zai iya samun imam ɗin, qabla raf'ihi min as-sajdati thaniyati, bayan ko kuma kafin ɗaga kansa daga sujjada na biyu, raka'a, zai yi ruku'unsa, wala ya har ya je ya same sa. Wa in lam yatmin, idan ku har Imamu ya tabbatar cewa gashi bai samu yayi ruku'u ba, an matse sa. Hukunci na farko, idan kana da yaƙini za ka yi ka sami imam naka a lokacin da ya tafi sujjada, to za ka yi ruku'unka kuma sai ka je ka bisa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa in lam yatma, idan har baka da yaƙini za ka samu imam naka, taraka rukuwa, sai ka bar wannan ruku'un nan. Wata ba imamahu, sai ka bi imam naka, wa qada raka'atan fi mawdi'a, sai ka biya raka'a ɗaya a madadinta. An gane? Fi mawdi'iha ba'da salam, a madadinta bayan sallama. Wa in saha anis sujudi aw zuhim, haka ne idan mutum ya mantuwa game da sujada ko kuma aka hana sa, matsi yasa bai sa yayi sujada ba, aw asa, ko kuma yayi gyangyaɗi bai san ma an yi sujada ba, hatta qama al-imam ila raka'ati ukhra, har sai da imam ya tashi gabatar da wani raka'a ta daban, raka'a wato raka'atan ukhra, wani raka'a na daban, sajada in ɗami'a fi idrakil imam, sai ya sujada in har yana da garantin cewa zai iya samun imam ɗin a raka'a na gaba, qabla aqdi ruku, kafin imam ɗin ya kulla wani sabon ruku'u. Wa illa, in kwari yana da yaƙinin ba zai iya samun imam nasa ɗin ba, tarakahu, sai ya bar wannan sujadan nan, wata ba al imam, sai ya bi imam nasa, wa qada raka'atan ukhra, sai ya biya raka'a daban. Dama farilla sujada kabli ko ba'adi baya ɗauke mutum. Wa haisu qada raka'atan, duk lokacin da mutum ya biya raka'a, fala sujuda alaihi, babu sujada a gare sa. Kun gani? Illa an yakuna shakkan fi ruku'i aw sujud, sai dai ya kasance yana mai shakka shin yayi ruku'u ko bai yi ba, ko yayi sujada ko bai yi ba, daga nan ne tukunna wato zai yi wato sujada qabli ko kuma ba'adi. Abin da Allah ya sauka mana kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.